Tarbiyya, kula da iyali wani tsari ne na gina sabuwar gobe, wanda sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen cimma wannan buri. Ganin cewa yadda gurɓatattun kafofin sadarwa na zamani ke tasiri wajen rusa tarbiyyar matasa cikin sauƙi. Hakan ya sa gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ƙaddamar da Operation Gyaran Hali ƙarƙashin jagorancin kwamishinan addinai Yusuf Umar Potiskum. Yayin ƙaddamarwar, maluma sun gabatar da maƙaloli na gyaran tarbiyya a wurin.
Wadda lokacin da aka ce matasa wata al'umma ce da take da zafin kai da kuma kallon al'amura kallon da yake da takaitaccen cikakken nazari. Babu wani shugaba na siyasa ko na sarauta ko na malunta wanda ya fi ƙarfin ɗan ƙaramin yaro ya hau social media nan narkamar ashar ya faɗa mar abin da yake so. Wannan ba ƙaramar musiba ba ce.
Yaran da muna gani wannan su ne za su zo. Su ma akwai wanda za su yi succession. Shi yasa aka yi family as an institution. Mutane ba su gane ba, in an ce maka institution daban da organization. Organization din abin da ya kawo mutum da wanda mutum ba za su yi aiki su yi achieving objective shine organization. In an ce institution, so first institution is family, family, mata, miji, yara, family su ne first institution. Institution na family din shine building block, shine building block. In babu family, babu neighborhood. In babu neighborhood, babu society. In babu society, babu state.
Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya kira ga al'umma da a zo haɗa kai domin a taimaka wajen tarbiyyar matasa da kuma gyaran halayensu domin gina gobe mai amfani.
Kamar yadda muke da Ministry na Religious Affairs, kuma muna da Hisba da yanzu su ma da ciyamomin ƙananan hukumomi, akwai kwamandodin Hisba na local government. Ya kamata a yi irin wa'annan tarurruka. Dukkan abin da shi ba gyaran hali bayan da za a ce yana da tsada. Ba abin da za ka yi abin da zai ciyar da al'umma gaba a ce maka yana da tsada. Kada ku dubi tsadan abun, ku yi abin da yadda abin zai yi al'umma su gyaru, a samu zaman lafiya. Wannan shine abin da zai fice mu. Wannan shine zai ɗaura matasanmu akan sana'o'i na hannu. Wannan shine abin da zai sa matasanmu su je makarantu su yi ilimi. Yanzu abin sha'awa, yara 233 muka tura India, gaba ɗaya sun karanta engineering, medicine, pharmacy da sauransu, sun kammala. Ba abin farin ciki ba ne? In sun zo suna jan jaka a tashar jirgi, ana ta ɗaukan su da hoto, ana nuna a duniya, ba daɗi ba ne? In sun je sun lalace suka dawo, yanzu da a ce suna ta'ammali da ƙwayoyi a Indiya ɗin, wani ma a buge aka sawo shi cikin jirgin ya zo a buge, za mu ji daɗi? To saboda haka wajibinmu ne mu gyara halayenmu, wajibinmu ne mu gyara tarbiyyar matasanmu, saboda yara manyan goben gaskiya ne.
Anwar Muhammad Gaidam, WTV, daga Damaturu a Najeriya.